Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kyautar Allah Ce, wanda marubuciya Amina Umar Faruk ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ba mutum ba ce, to wace ce? Ya ce aljana ce. Ido ta zaro tare da cewa aljana kuma? Ya ce i Hajiya, ba ki ga tsananin kyan da take da shi ba ne? Ajiyar zuciya ta yi tare da sakin murmushi ta ce na ganta tun ɗazun, tabbas ita ɗin kam kyakkyawa ce sosai, tubarkalla masha Allah. Sai dai kuma ni ban ga wani kaman da ta yi da aljanu ba. Da sauri ya ce gaskiya Hajiya, yarinyar nan aljana ce domin kyanta ya yi yawa. Da dai ta ga zai ci gaba da zuba mata wauta irin wacce kana ji za ka san cewa i shi ɗin ɗan fari ne. Don haka sai ta ɗaure fuska tare da cewa don kyanta ya yi yawa shi ne za ka ce ita ɗin aljana ce? Cikin sanyin murya da ganin yadda ta ɓata rai ya ce to Hajiya, ai na ji an ce su ne ke da tsananin kyau fiye da mutane. Ta ce ka ga, ni ba na son wautar banza. Idan ba za ka taya su murna da kyautar da Allah ya ba su ba, to kar ka sake alaƙanta musu ‘ya da aljana. Shin wai ka manta tsawon shekarun da suka yi suna neman haihuwar ne? Ya ce a'a Hajiya, to amma ita wannan ɗin kamar ba mutum ba. Wallahi da na kalle ta sai da na ji tsoro. Ƙura masa ido ta yi na tsawon wani lokaci sannan ta ce to ko mutum ce ita ko ba mutum ba ce suna son ta haka, tunda ita ɗin kyautar Allah ce da ya ba su. Daga haka kuma ba ta sake cewa komai ba, sai dai kawai ta tashi ta ajiye jaririyar saman gado. Ta ajiye jaririyar saman gado sannan ta shige bayi. Shi kam Habib da sauri ya je ya ɗauki jaririyar da Hajiya ta ajiye. Shiru ya yi na ɗan wani lokaci yana kallon ta, can kuma sai ya ce wannan ɗin ma kyakkyawa ce sosai, sai dai waccan ta fi ta kyau. To amma kuma me ya sa ke ban ji irin abin da na ji a gurin waccan ba? Baki ya taɓe tare da ajiye jaririyar ya nufi sashin shi. Ranar suna jaririyar Inna ta ci suna Halimatu Sadiya, wanda Abba ne ya mata huɗuba da sunan, wato sunan mahaifiyar Baffa, wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya yi ma Baffan ba. Ita kuma jaririyar Hajiya ta ci suna Safiya, wadda Abba ne ya ba Baffa Yusufa umarni ya sa mata sunan da duk yake so, to shi ne ya sa mata Safiya domin yana son sunan sosai shi ya sa ya sa mata. Hakan nan dai aka gama suna cikin kwanciyar hankali, yayin da suka ci gaba da rainon yaransu cikin kwanciyar hankali. Bayan wata 3 da yin suna Hajiya tana zaune sai ga Inna ta shiga da sallama tana rungume da Sadiya. Hajiyar ta amsa sallamar fuskarta ɗauke da fara'a ta ce a'a Innan Hafiz, kin shigo? Ta ce i, zan shiga wanka ne shi ne na ce bari in kawo ta. Hajiya ta ce kawo ta, idan kin fito sai na shiga. Ta ce to, tare da miƙa mata Sadiya da ke ta sharar bacci abinta. Sannan Inna ta fita. Kyautar Allah kenan. Haka nan Baffa yake cewa ita ma Inna saboda alkunyar kyautar take kiranta. Habib ne shi da Haris suka shigo falon Hajiya, tsaye suka iske ta tana jijjiga Sadiya da ke ta faman kuka, ga kuma Safiya kwance ita ma sai faman kukan take. Da sauri Haris ya nufi gurin Safiya ya ɗauke ta tare da cewa kai yaran nan duk kun gigita mana uwa. Ta ce kai dai bari, tun ɗazun koke-koken nan na yi lallashi har na gaji amma ba su yi shiru ba. Ga kukan nasu da zarar ɗaya ya fara sai kuma ɗaya shi ma ya fara. Ta faɗi ne tare da miƙa wa Habib Sadiya tare da cewa karɓi kyauta. Kai ta, na san yanzun innan ta fito wanka. Ji ya gaban shi ya faɗi sakamakon tunawa da abin da ya ji lokacin da ya fara ɗaukar ta. Kasancewar tun ranar bai sake ɗaukar ta ba sai yau, don haka cikin fargaba ya karɓe ta. Ai kam tuni ya ji irin abin da ya ji ɗin lokacin da ya fara ɗaukar ta. A hankali ya ce ya ilahi. Daidai lokacin da Hajiya ta karɓi Safiya daga hannun Haris, inda shi kuma ya ce ma Habib mu je daga can sai mu tafi ko? Kai kawai Habib ya gyaɗa domin wani iri yake ji a jikinsa. A ranshi kam faɗi yake me yasa duk lokacin da ya ɗauki Sadiya sai ya ji wani irin abu na yawo a cikin jikinsa. To wai me haka ne? Suna fita da sauri ya miƙa wa Haris ita tare da cewa karɓe ta. Shi kam Haris karɓar ta ya yi ba tare da tunanin komai ba. Habib ya ce da ka ɗauke ta me ka ji? Ya ce ban ji komai ba. Da sauri ya ce da gaske ba ka ji komai a jikinka ba? Ya ce i. Da sauri ya sake karɓar Sadiyar wacce har ta yi shiru. Amma saboda karɓar ta da Habib ɗin ya yi daga hannun Haris, da sauri ya sa ta sakin kuka, wanda hakan ya nuna ta ji tsoro ne. Shi kam Habib abin da yake gudu shi ya ji, don haka jiki a sanyaye ya sake miƙa ta gurin Haris.
A ranshi ko faɗi yake, wato shi kaɗai yake jin hakan kenan. Kallon shi Haris ɗin ya tare da cewa, mene ne? Cikin sanyin murya ya ce, ba komai. Don Allah je ka kai ta gurin Inna ka dawo mu tafi. Ya ce, to. Bayan Haris ɗin ya kai ta ya fito sannan suka nufi sashensu yayin da jikin Habib a sanyaye. Sannan a hankali Sadiya da Safiya suka girma, inda suka taso gwanin sha'awa kamar tagwaye. Kasancewar komai iri guda ake yi musu. Abba ma tagwayen Hajiya yake kiransu domin idan ka kalle su farar ta ɗaya sai ka ga kamar suna kama. Sai dai Sadiya ta fi Safiya kyau sosai. Sun taso cikin tarbiyya mai tsafta kowane ɓangare, daga gurin Inna har gurin Hajiya wacce suke kira da Hajiyarmu. Ga wani irin ƙauna da suke yi wa junansu na ban mamaki. Ga su da ɗan karen wayo, komai tare suke yi kasancewar halayyarsu kusan ɗaya, sai dai sun ɗan bambanta ta wasu gurare kaɗan. Kamar Sadiya tana da matuƙar tsoro kamar farar kura, ga ɗan karen tsokana. Saɓanin Safiya da ba ta da tsoro kuma ba ta da tsokana. Amma zama da Sadiya ya sa ta iya sosai. Sai dai kuma ba ta da ƙarfi amma tana da juriya, ita kuma Sadiya tana da ƙarfi sai dai ba ta da juriya. Domin abu kaɗan sai ya sa ta kuka. Ga su da ɗan karen shagwaɓa, musamman ma Sadiya, wanda ita shagwaɓar a jininta yake. A ɓangaren Habib kuma bai daina jin abin da yake ji game da Sadiya ba. Muddin ya ganta sai ya ji faɗuwar gaba, idan kuma har ya kuskure ya ɗauke ta sai ya ji wannan abun na bin jikinsa wanda ya rasa dalilin da ya sa yake jin haka. Tun da ya gane hakan sai yake guje ma ganinta, musamman ma ƙwayar idanunta da suke ba shi tsoro. To balle kuma ɗaukar ta, shi kam tuni ya daina. Shekarar su Sadiya 5 Habib da Haris suka gama digiri su na farko a kan Business Administration, wanda Abba ya sa suka karanta shi. To bayan sun gama ne sai ya shirya musu zuwa UK don su yo digirinsu na biyu a kan ra'ayinsu. Inda Habib zai karanci fannin siyasa, shi kuma Haris zai karanci fannin lafiya. Lokacin ana gobe za su tafi, Habib yana ɗakin shi tsaye a gaban madubi yana taje kanshi yayin da Haris ke kwance saman gado yana kallon shi. Can sai Haris ɗin ya yi murmushi mai cike da zolaya ya ce, ni dai don Allah malam mu tafi haka nan. Tun ɗazun fa kake ta faman wannan ƙaƙale-ƙaƙalen sai ka ce mace. Hararar shi Habib ya yi, zai yi magana kenan sai ga ta Sadiya ta shiga ɗakin da gudu ta rungume Habib ta baya tare da cewa Hamma Haris, ka ga Hamma Hafiz zai duke ni ko? A zatonta Haris ɗin ne domin shi yana sakar musu fuska sosai saɓanin Habib da ko kaɗan ba ya sakar musu fuska. Da sauri kuma cike da tsoro ta saki Habib ɗin sakamakon hango Haris ɗin da ta yi ta cikin madubi yana zaune saman gado. Yana ta murmushi domin dai ya san yau akwai drama tsakanin Sadiya da Habib. Wanda tuni ya saki kum ɗin hannun shi daidai lokacin da Hafiz ya biyo ta da gudu. Ranshi ɓace har zai shiga ɗakin sai ya fasa ya tsaya bakin ƙofa saboda wani irin kallo da Habib ya mishi. Cikin ɓacin rai ya ce, ita ce fa ta ɓata min littafina shi ne ta gudo nan. Yarinya ai za ki fito ne sai na yi miki duka kuma an ce kyautar ɓera. Sannan ya juya ya tafi, ai kam tuni ta fara bubbuga ƙafa yayin da hawaye ya fara gangarowa a kan beauty face ɗinta. Domin ta tsani ɓera a rayuwarta tun wani rana da Hajiya za ta je store ɗebo abinci. Sai Sadiya ta bi ta, to shi ne ɓeran ya faɗa a jikinta. Saboda tsananin tsoro sai da numfashinta ya ɗauke na wucin gadi. Sannan ta saki kuka tare da cakume Hajiya, to shi ne tun daga ranar take mugun tsoron ɓera. Cikin kuka ta ce, Hamma Haris ka kasa ƙarasawa ta yi saboda wani irin tsawa da Habib ya daka. Cikin matsanancin ɓacin rai ya ce, ba na ce kar ku kuma shigo min ɗaki ba? Cikin tsoro ta gyaɗa kai alamar i. Harara ya watsa mata tare da cewa, wato saboda ba kya jin magana shi ne kika shigo ko? Cikin kuka ta ce, Hamma Hafiz ne ya biyo ni zai doke ni. Shi ne kika shigo min ɗaki don kin raina ni har da wani riƙe ni saboda ba ki da kunya ko? Cikin kuka da shagwaɓa ta ce, yi haƙuri. Ya ce, dalla rufa min baki. Ai kam tuni ta yi shiru tare da tsira masa oily eyes ɗinta masu matuƙar kyau da tsuma zuciyar mai kallon su. Rankwashin ta yi a kai tare da cewa, daina kallo na da wannan idanun naki mai kama da na aljanu. Da sauri ta duƙar da kai yayin da hawaye ke ta tsiyaya a ƙasa. Cikin tsawa ya ce, me yasa kika ɓata masa littafi? Cikin kuka ta ce, shi ne yake ce min kyautar ɓera. Harara ya watsa mata tare da jan tsaki ya ce, an ce kyautar ɓera ɗin sai me to?
Kuma idan kika sake ɓata masa littafi sai na zane ki. Ai kam tuni ta sake sakin kukan shagwaɓa. Cikin tsawa ya ce, "Dalla fita ki ba mutane guri. Kuma idan na sake ganin ƙafarki a ɗakin nan har hannunki ya yi kuskuren sake taɓa ni sai na karya miki ƙafa da hannu." Da gudu ta fita tana kuka. Haris da tun da suka fara yake ta faman dariya ya sauko daga saman gado da sauri ya bi bayanta yana kiranta. Amma ta ƙi tsayawa sai faman tafiya take tana kuka tare da bubbuga ƙafa irin na shagwaɓaɓɓun yara. Da sauri ya riƙo hannunta ya ce, "Haba Sadiya an baba, Queen of Beauty, tsaya mana." Kasancewar haka yake kiranta. Tsayawa ta yi sai dai kuma tana ci gaba da kukan ya ce, "Hamma Habib ne ko?" Kai ta gyaɗa ya ce, "Yi haƙuri, ƙyale shi kin ji. Ai daga yau ba zai sake sa ki kuka ba tunda gobe za mu tafi UK kuma sai mun daɗe kafin mu dawo." Cike da yarinta ta ce, "Hamma Haris, kar ku dawo ka ji?" Ya ce, "To, amma har da ni fa kenan?" Ta ce, "A'a, kai ka dawo, shi ka bar shi can ya zauna tunda shi dukan mu yake yi." Ya ce, "To shi kenan. Share hawayen kin ji?" Ta ce, "To," tare da sharewa ya ce, "Yauwa hali dubun Hajiya kyautar. Kyautar Inna da Baffa ko ba ita ba ce?" Dariya ta yi tare da cewa, "Ni ce." Shi ma dariya ya ce, "Ni na sani, amma yau ina Sophie?" Ta ce tana part ɗinsu. Ya ce to sannu. Ya ce to, sannan ta nufi part ɗinsu tana tsalle kamar ba ita ta yi kuka ba. Shi kam Habib faɗawa ya yi saman gadon tare da sauke nannauyar ajiyar zuciya. A hankali ya furta, "Ya ilahi kai! Gaskiya wannan yarinyar kam aljana ce." Daidai lokacin da Haris ya shiga ɗaki ya amsa da cewa, Queen of Beauty ba aljana Queen of Beauty ba aljana ba ce, mutum ce tamkar kai. Tsaki Habib ya ja tare da cewa, "Idan ba aljana ba ce ya za a ce duk lokacin da na ganta sai na ji faɗuwar gaba? Idan kuma na taɓa ta sai na ji wani irin abu yana yawo a jikina." Dariya Haris ya yi tare da cewa, "To amma dai kai kaɗai kake jin hakan ko? Saboda ni dai ba na jin komai. Ka ga yanzun nan ma da na tsaya kusa da ita har hannunta na riƙe ban ji komai ba." Tsaki Habib ya sake yi tare da cewa, "Ka gani ko? Aljana ce, mayyar yarinyar kawai ne take so. Ni kawai take so ta kama, shi ya sa take ta min siddabaru iri-iri. Sai dai kuma ni ɗin na fi ƙarfinta. Gobe ma barin garin zan yi, ka ga sai ta je kuma ta yi ma wani siddabarun nata, amma ba ni Habibullah ba." Shi kam Haris dariya yake har da riƙe ciki saboda jin abin da Hafiz ɗin yake faɗi. Cikin dariya ya ce, "To ai da aljani da maye ko ina ka je cikin duniya sai sun bi ka." Harara Habib ya watsa masa ya ce, "Au haka ne?" Ya ce, "Tabbas." Ya ce, "To shi kenan. Duk aljanin da mayen da ya isa ya biyo ni UK idan ban yi ƙasa-ƙasa da shi a can ba." Ya ce, "Dalla ni dai ka taso mu tafi, na gaji da maganar wannan aljanar yarinyar." Ya faɗi tare da rufe ƙofar zai fita. Yayin da Haris ya bi bayan shi yana cewa, "Yaro za ka sha mamaki domin tabbas sai sun bi ka har UK." Washegarin Juma'a jirgin su Habib ya tashi zuwa UK. A kwana a tashi ba wuya a gurin Allah kwanakin sun tafi har zuwa shekaru tun da su Hafiz suka tafi ba su zo hutu ko sau ɗaya ba, sai dai waya kawai suke yi da mutanen gida. Haka zalika komai ya faru a gida sai an faɗa musu har da minista da shugaban ƙasa yana har da minista da shugaban ƙasa. Sai da aka faɗa musu tunda a lokacin ya sauka daga kujerar gwamna wanda mutane sam ba su so ya sauka ba saboda adalcinsa a gare su. A haka dai tafiya ta yi tafiya har su Habib suka gama karatunsu suka dawo cike da nasarar abin da suka je nema. Sun zama cikakkun samari masu cike da kwarjini, sun iske su Sadiya sun yi girma sosai inda suka koma Diya da Fiya. Saboda yawan kallon Indian films da suke yi a nan ne suka ji sunan. Sai suka ce wai ai sunansu ne aka yanke, don haka su ma Diya da Fiya za su ringa kiran junansu. Sun fara zama 'yan mata tunda lokacin suna JSS 1 har sun fara ƙirgan dangi. Mamaki sosai Haris ya yi da ganin yadda suka girma. Sai faman washe baki yake yana faɗin, "Gaskiya ƙannena kun yi saurin girma. Me Hajiyarmu da Inna suke ba ku kuna ci haka ne?" Dariya suka yi ba tare da sun ce komai ba. Shi ma Habib mamaki ya yi amma dai bai ce komai ba. Sai dai kawai ya taɓe baki ganin sai faman wani rawar kai suke yi. Ko don sun ga 'yan wannan ɗan abin da ya fara fito musu ne oho, ku ji Habib fa.
Bayan wata ɗaya da dawowarsu suka fara aiki a kamfanin da Abba ya gina, cikin kwanciyar hankali suke gudanar da ayyukansu. Ranar wata Alhamis sun fito cikin shirinsu na zuwa gurin aiki. Kamar yadda suka saba, cikin nutsuwa suke tafiya suna fira abinsu gwanin sha'awa. Har suka isa gurin ajiye motoci, sai Habib ya miƙa wa Haris key motar da za su shiga. Hararar shi ya tare da cewa, to kana nufin yau ma ni zan yi driving ɗinmu? Kai Habib ya gyaɗa alamar i. Haris ya ce, to ba zan yi ba. Cikin sanyin murya ya ce, haba nawan, yi haƙuri mana. Haris ya ce, na ƙi wayon Habib. Shi kuwa ya ce, ba na jin daɗi ne shi ya sa, ka san Allah ko ofis ɗin ma dole zan je saboda takardun jiya da ka kawo min ban gama cike su ba. Ya ce, kuma sai ka cika su ba? Murmushi ya tare da cewa, dole ma, yanzun dai karɓi ka ja mu tafi. Karɓar key ɗin ya tare da cewa, to wai me ke damun ka ne? Maimakon ya yi magana sai ya saki wata ƙara tare da riƙe ciki, sai kuma ya faɗi ƙasa. Da sauri Haris ya nufe shi, sai dai ko da ya ɗaga shi baya numfashi. Cikin matsanancin To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.